Mumina, Mumina, Mumina TV, Mumina.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. ‘Yan uwana masu kallon mu, ina mana barka da sake saduwa a cikin wannan kafa mai albarka ta Mumina, wanda ke watsa shirye-shiryenta a ɓangaren midiya da sauransu. A yau kuma batun da na zo da shi shine addu'a silahil mu'min suke cewa, ma'ana addu'a takobin mumini ce. Wato shi mutum ubangijinsa mai yawan gafarta masa ne a koda yaushe, a kowane lokaci, domin shi Allah mawadaci ne kuma ma'abocin ƙarfi da buwaya. Don haka addu'a wani tsani ce da za ta sa mutum ya kusanci zuwa ga Allah domin neman buƙatuwarsa ko kuma neman wani taimakonsa da yake so Allah ya masa. Daɗin daɗawa kuma ita addu'a ibada ce. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce addu'a'u huwal ibada. A wata ruwayar kuma aka ce addu'a'u mukhul ibada, ita ce tsantsar ibada. Haka nan Allah subhanahu wataala da kansa yake cewa wa qala rabbukum du'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakirin. Ma'ana Ubangijinku ne yake cewa ku roƙe ni zan amsa muku. Waɗanda suke girman kai bisa yin ibadata sayadkhuluna jahannama dakhirin, za a sanya su su shiga aljanna tare da waɗanda za su shiga. Ashe kenan ya nuna mana cewa addu'a ibada ce. Don haka yana da kyau al'umma su dage, dukkanin wani abu da zai same ka a cikin rayuwa ka daure ka yi wannan ibadar ta addu'a. Domin ko yadda ta zama ibada wani ba zai iya yi ba. Wallahi wani in abu ya same shi ko in abu ya same ta, ta gwammace ta je ta kai wani gurin ta ce ai mata addu'a, amma ba za ta iya yin addu'a ba. Wanda addu'a tana da wani abu guda biyu. Abu na farko shine in kai kayi ibada. Abu na biyu kuma ka kankan da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma zai amsa maka abin da kake buƙatar kuma ya baka, kuma ka ƙara neman kusanci zuwa gare su. Musamman mata, ‘yan uwana mata, duk wacce take cikin wani yanayi, wato mu tauhidin mu yana da rauni. Wallahi wata in tana cikin wata musiba da bala'i ta gwammace ta je ta samu wanda ce a yi mata kaza, a yi mata kaza. Ta manta da Allah subhanahu wataala wanda shi yake yin komai, yake bawa kowa. Shi ma wancan wanda ta je gurinsa Allah zai roƙa kuma shi ma ya ba. Amma me ya kamata? Ita a karan kanta ta dage ta ringa yin addu'a. Ga annabawa nan, Annabi Nuhu alaihi salam, lokacin da musiba da tsanani suka ishe shi akan mutanensa, sai ya roƙi Allah subhanahu wataala ya ce la tazar min al alal kafirina dayyara. Ya ce ya Ubangiji, kar ka bar wani kafiri a cikin ban ƙasa. Ƙarshe Allah ya dama dama da su. Haka nan ga Annabi Ibrahim, lokacin da mutanensa suka sa shi a cikin wuta, Allah da kansa lokacin da Annabi Ibrahim ya kirawo Allah subhanahu wataala, sai Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ta zame masa wani sanyi, suka ce wannan sanyin ma ba kankara ba, ba kuma ruwan sanyi ba, ba kuma sanyi wanda yake haka haka ba, wato sanyin mai haɗe da amincin da za ta gama cinta ba abin da zai same shi, walau ta hanyar jin sanyin ya sa ya cutu ko kuma ta hanyar ita kanta wutar. Allah ya roƙa. Su annabawa ma kenan. Haka nan ga Annabi Yunus alaihi salam, lokacin da kifi ya haɗiye shi a cikin ruwa, ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Babban kifi ne ya haɗiye shi, amma sai Allah subhanahu wataala ya sa kifin ya fito da shi. Ga su dai annabawa ne da suka fi mu matsayi, suka fi mu daraja, suka fi mu komai da komai, su da suke da certificate na gidan aljanna a hannunsu, amma in musiba ko jarabtuwa ta zo ta same su, sai su tafi gurin Allah subhanahu wataala su ce gurinsa suka zo kai tsaye ya ba su kaza. Amma mu muna zaune mun kashe zuciyarmu. Yanzu ga ba Annabi Zakariya ba, lokacin da jarabta ta same shi na rashin haihuwa, Allah ya ce wa Zakariya iznada rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Allah kar ka bani ni kadai, ka bani wanda zai gaje ni. Sai Allah subhanahu wataala ya ce fastajabna lahu wa habna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Allah ya ce kai tsaye muka amsa masa, muka bashi Annabi Yahya, wa aslahna lahu zawja, muka inganta masa matarsa. Malamai suka ce aslahna lahu zawja, muka inganta lafiyar matar ta hanyar yadda za ta iya ɗaukan wahalhalun ciki da kuma wahalhalun shayarwa. Abu na biyu kuma aka sake sawa ta zama nagartacciya bayan nagartar da take da ita. Kun ga muhimmancin addu'a, shi abu ɗaya roƙa, amma Allah subhanahu wataala sai ya ninninka masa. Sannan ita wannan addu'a tana da tagomashi koya take. Daga sanda kika yi sujuda kika ce Allah ya baki kaza, Allah zai baki. Suka ce sai dai gaggawa gaggawa irin tamu ta ɗan adam, wani sai ya tarakin ba amsa masa ba.
Lokacin da Allah ya baki, fala Allah abun nan ba a duniya ya dace da ke ba, sai a baki shi a lahira. Sai kin je a aljanna sai ki ce ma da ma ashe duk abin da nake roƙa ba a bani a duniya ba. Ko kuma abun ba zai bayan ko a duniyar wata musiba za ta same ki, sai aka ga to da a baki wannan abun, a madadin sa a tunkuɗe miki wannan musibar, ke fa baki sani ba, sai aka tunkuɗe miki ita, sai wannan musibar bata same ki ba. Amma sai ka ji bawa yana raki yayi addu'a ba amsa masa ba. Baya daga cikin ladubban addu'a, wanda nan gaba insha Allah za mu kawo ladubban addu'a, za mu faɗa. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mumina, Mumina, Mumina TV, Mumina.